Eagle 24, garkuwar al'umma.
NNPCL ta ce ta gyara matatar mai ta Warri. Ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar Gwale mai taken Goba National Association sun gudanar da zaɓen shugabancin ƙungiyar. Kwamitin musabaƙar karatun Alƙur'ani ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna sun buɗe gasar karatun Alƙur'ani na wannan shekarar. Haka kuma za ku ji cibiyar gina addinin Musulunci ta bai ɗaya ta ƙaddamar da taronta na buɗe ofishinta mai suna GBF. Daga ƙetare za ku ji cewa mutum 71 ne suka rasa rayukansu bayan motarsu ta afka cikin kogi a Habasha. Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna Talata, 31 ga watan Disamba shekarar 2024, wanda ya daidai da 29 ga watan Jumada Sani na shekarar 1446. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Bilkisu Yahaya Ibrahim. Kamfanin mai na gwamnatin Najeriya NNPCL ya ce matatar mai ta garin Warri ta jihar Delta ta ci gaba da aiki. Shugaban NNPCL Mele Kyari ne ya bayyana hakan a jiya Litinin, yayin wani taron manema labarai da ya gudanar a matatar mai ƙarfin tace gangar mai 125 a kullum. Ya ce duk da cewa ba 100% take aiki ba, muna kan gyaran aikin, yayin da shugaban hukumar kula da harkokin mai na kamfanin Faruk Ahmad ke yi masa rakiya. Matatar da ke yankin Ifan a Warri an ƙaddamar da ita a shekarar 1948 domin samar da mai ga jihohin kudancin Najeriya bisa kulawar kamfanin NNPCL. A cewar mai magana da yawun NNPCL Olufemi Soneye, an tsara kammala aikin ne tun cikin watan ukun farkon shekarar 2024. A watan Nuwambar da ya gabata ne NNPCL ta ce ta kammala gyaran tsohuwar matatar mai ta Warri da ke jihar Fatakwal. Ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar Gwale mai taken Goba National Association sun gudanar da zaɓen shugabancin ƙungiyar domin ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi wanda ƙungiyar ta saba gudanarwa ta fanni daban-daban, wanda 'ya'yan ƙungiyar da dama suka halarta domin tattaunawa gami da kaɗa ƙuri'unsu ga waɗanda suka fito takara. An gudanar da jawabai daga bakin tsofaffin shugabannin ƙungiyar, inda suka ja hankalin waɗanda aka zaɓa da su dinga yin koyi da kyawawan ɗabi'un shugabannin baya domin sauke nauyin da ya rataya a wuyansu, musamman ta fannin taimakon al'umma gami da kulawa da irin halin da makarantar take ciki. An dai kaɗa zaɓen ne cikin nutsuwa gami da kwanciyar hankali, daga bisani aka bayyana waɗanda suka samu nasara, inda aka bayyana Muhammad Muntari Diso a matsayin shugaban ƙungiyar na ƙasa, yayin da aka zaɓi Yusuf Alhaji Yunusa a matsayin mataimaki na ɗaya, sai kuma Injiniya Ibrahim Abdullahi Sharfaɗi a matsayin mataimaki na biyu, sai kuma Hamza Muhammad Daneji a matsayin sakatare janar. Sai Abdulwahid Abdullahi Kankarofi a matsayin mataimakin sakatare janar, inda aka zaɓi Jamilu Abdulhamid Bello a matsayin National Welfare. Sai Dr. Nura Garba a matsayin National Publicity Secretary, sai kuma Musbahu Rabi'u Ciranci a matsayin Financial Secretary, inda aka bayyana Ibrahim Lawal a matsayin National Treasurer, wanda aka rantsar da sunan take. A ƙarshe tsohon shugaban ƙungiyar ta ƙasa Injiniya Hassan ya ja hankalin waɗanda aka zaɓa da su tafi da shugabancinsu cikin gaskiya da riƙon amana. Ya kuma yi musu fatan alkhairi, inda ya yaba wa kafatanin waɗanda suka ba da gudunmawa domin gudanar da zaɓen, musamman shugaban da ya jagoranci taron Alhaji Zubairu Imam Galadanci da dai sauran manya-manyan waɗanda suka ba da goyon baya wajen gudanar da taron. An gudanar da taron ne a babban ɗakin taro na Murtala Muhammad da ke GGSS Gwale. An buɗe musabaƙar karatun Alƙur'ani ta ƙasa wadda ake gudanar da ita a ƙarƙashin shugabancin ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa ta ƙasa. A yayin buɗe musabaƙar an gudanar da jawabai daga bakin manyan malamai daban-daban, inda mataimakin ƙungiyar na ƙasa Sheikh Sambo Rigacikun ya ja hankalin 'yan uwa musulmi da su ci gaba da haɗe kawunansu don samun zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. Ya kuma nuna farin cikinsa ga yadda za a fara buɗe wannan karatu na musabaƙa. Shi ma da yake nasa Jawabin Sheikh Abdul Wahab Gadon Ƙaya ya bayyana muhimmancin karatun Alƙur'ani mai girma a matsayin wata babbar nasara ga masu karanta Alƙur'ani a koda yaushe, wanda ya ce babu faɗuwa a cikinsa. Shi ma a nasa jawabin, shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa na ƙasa, Sheikh Yahaya Jingir, ya zaburar da 'yan uwa musulmi cikin karanta ayoyin Alƙur'ani mai girma, ya kuma bayyana musabaƙar da za a gudanar a matsayin wata babbar nasara ga 'yan uwa musulmi da ke faɗin duniya, inda ya bayyana musabaƙar da za a gudanar a matsayin karo na 28. Da yake nasa jawabin, wakilin Mai Martaba Sarkin Kano, Alhaji Sa'adu Waziri, ya nuna godiyarsa ga Allah Subhanahu wata'ala bisa yadda za a gudanar da musabaƙar a jihar Kano, inda ya ce Kano wata babbar cibiya ce ta karatun Alƙur'ani gami da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma yi fatan samun dukkanin alkhairai gami da nasara wajen gudanar da musabaƙar, inda ya ja hankalin al'umma da su ci gaba da yin addu'o'in zaman lafiya. Taron ya samu halartar manyan malamai gami da 'yan kasuwa da sarakuna da ma'aikatan gwamnati, wanda suka haɗar da shugaban Jami'ar Bayero, Farfesa Sagiru Adam Abbas, da dai sauransu. Masu kallonmu da sauraronmu, kada ku sha'afa, kuna sauraron labaran ne daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, Twitter Eagle 24 TV, sai Facebook Eagle Radio and TV. Za ku iya tura mana saƙonnin ra'ayoyinku a kan lambar mu ta WhatsApp 09012549326. Za ku iya kiran mu kai tsaye a kan lamba 07037858188. A dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. An buɗe cibiyar gina addinin Musulunci ta bai ɗaya mai suna GBF ƙarƙashin jagorancin Farfesa Kabiru Isa Ɗandago da sauran mataimakansa. An buɗe ƙungiyar ne domin ci gaba da koya wa ɗalibai karatu ta fanni daban-daban gami da sana'a da kuma yaɗa sha'anin addinin Musulunci don ilmantar da al'umma gami da wayar musu da kai. Da yake jawabin nasa, babban daraktan ƙungiyar, Saifullahi Abubakar Ya'u Hausawa, ya bayyana cewar cibiyar tana ɗauke da rassa guda 10 domin samarwa da al'umma ingantattun hanyoyi na tafiyar da rayuwarsu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ta hanyar koyar da su karatun Alƙur'ani mai girma da kuma koya musu sana'a. Ya ce a wannan taron ne suka yaye ɗalibai guda 40 da suka koyi sana'o'i daban-daban. Ya kuma yi godiya ga al'ummar da suka ba da gudunmawa har aka samu nasarar taron. A ƙarshe, Malam Mai Anwaru ya ja hankalin al'umma da su ci gaba da tallafawa irin waɗannan ƙungiyoyi masu ƙoƙarin taimakawa al'umma. An gudanar da taron ne a filin DO da ke cikin ƙaramar hukumar Gwale. Yanzu kuma za mu tsallaka zuwa ƙetare. Aƙalla mutum 71 ne suka mutu a ƙasar Habasha ko kuma Ethiopia bayan babbar motar da suke ciki ta kauce hanya tare da afkawa cikin kogin. Cikin wata sanarwa a dandalin Facebook a daren Lahadi, rundunar 'yan sandan jihar ta ce akwai maza 28 da mata uku cikin waɗanda suka mutu a hatsarin. A cewar babban sifetan 'yan sandan Daniel Sankura, rundunar ta ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5:30 na yammacin ƙasar, lokacin da motar ta afka ruwan kogin. Sanarwar ta ƙara da cewa wasu mutum biyu sun ji munanan raunuka, amma bata ƙara wani bayani ba game da yawan fasinjojin da ke cikinta a lokacin hatsarin. Hatsarin ya faru ne a jihar Sidama mai nisan kilomita 300 daga Addis Ababa, babban birnin ƙasar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama, ga bitar wasu muhimman kanin labaran da kuka riga kuka saurara. Tun da fari kun ji cewa NNPCL ta ce ta gyara matatar mai ta Warri. Haka kuma kun ji cewa ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar Gwale mai taken Goba National Association sun gudanar da zaɓen shugabancin ƙungiyar. Haka zalika kun ji kwamitin musabaƙar karatun Alƙur'ani ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna sun buɗe gasar karatun Alƙur'ani na wannan shekarar. Haka kuma kun ji cewa cibiyar gina addinin Musulunci ta bai ɗaya ta ƙaddamar da taronta na buɗe ofishin mai suna GBF. Daga ƙetare kun ji cewa mutum 71 sun rasa rayukansu bayan motarsu ta afka cikin kogi a Habasha. A madadin 'yan uwa abokan aiki, sai wanda ya tattara min labaran, labaran Isa Sharaɗa, ni da na karanto, Bilkisu Yahaya Ibrahim, nake cewa bisalam.